Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 51. Yana shiga ɗakin nasa ma babu alamar mutum ya shiga, sai ma bugun ƙofar da Salma take ta yi tun ɗazu ya cika masa kunni. Cikin takaici ya fito, ya zo wucewa ya cire key ɗin jikin ƙofar kafin ya ci gaba da tafiya. Yana son komawa ɗakin ta, duk hankalinsa ya fara tashi. Yana shiga ɗakin nata, take hankalinsa ya kai wajen da ta ajiye trolley jiya, ya ga wayan. Bai san lokacin da ya furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" ba. A mugun firgice ya fito yana ban hanyar waje, direct wajen mai gadi ya nufa. Bakinsa na rawa, tun daga nesa ya fara kwalawa Malam Habu kira. Malam Habu da ke ɗaki ya fito da sauri daidai lokacin da Dr. Umar ɗin ya iso, ya ce, "Malam Habu, ko gaga ficewar Amira?" Malam Habu ya ce, "Kwarai kuwa, tun bayan tafiyarka masallaci ta bar gidan nan, ina mata magana ma bata kula ni ba." Cikin ƙaraji Dr. Umar ɗin ya ce, "Why, me ya sanya ka bar ta tafi?" Ya ƙarasa magana yana dunkula hannunsa ɗaya haɗi da kaiwa ɗayan hannun nasa naushi ta take. Malam Habu ya girgiza da yanayin reaction ɗin Umar. Jikinsa na rawa ce, "Ka yi haƙuri yallaɓai, na yi zaton da sanin ka ta tafi." Wata irin doguwar tsuka ce Dr. Umar ɗin yayi, yana jin ba don darajar shekaru ba, babu abin da zai hana shi wanka wa Malam Habu mari. Tsayuwarsa a wajen bata da wani amfani, don haka a zuciye ya yi hanyar fita yana ciro wayarsa don kiran Dr. Sadiq. Saura kaɗan ya bige Malam Habu ɗin ma Allah ya so ya yi azamar matsa gefe. Kafin ya shiga motar tasa ne ya yi dialing lambar Dr. Sadiq, yana jin ta fara ringing ya buɗe motar ya shige. Yana direban ya ji ringing ɗin har ya katse, Dr. Sadiq ɗin bai ɗauka ba. Tsaki Dr. Umar ɗin ya sake yi, bin namba ɗin still Dr. Sadiq ɗin ya bai ɗauka ba. Cikin ƙunar rai ya fara magana shi kaɗai yana sake dialing number, faɗi yake, "Ka ɗauki kiran mana Sadiq." Me bai ida rufe bakinsa ba kuwa ya ji alamun ya ɗauka ɗin. Dr. Umar ɗin na ji haka ya fara magana da sauri-sauri yana faɗa, "Haba Sadiq, wai ina ka shige ne? A yi ta kiranka baka picking call." Cikin yanayin bacci Dr. Sadiq ɗin ya ce, "Haba ango, irin wannan ihu haka ai sai ka faɗa mini, sai ka fasa mini dodon kunni na." Tsaki Umar ɗin ya ji ya ce, "Don Allah ka tashi, gani nan zuwa inda kake, I need your help." Wata irin dariya ce ta ƙwace wa Sadiq ɗin har yana riƙe cikinsa ya ce, "Kai mijin Amira, angon Salamatu, ka ce jiya ka yi babban aiki har ka manta da asalin waye kai. Wato doctor, kana neman Dr. Sadiq ya duba ku? A lallai Salma ta yi ƙoƙari." Wani mugun tsaki Dr. Umar ɗin ya ja mai ɗaci ɗaci ya ce, "Wai me yasa ana zancen serious kana sa wasa a ciki?" Still Dr. Sadiq ɗin na dariya ce, "To angon Salame, sai ka iso." Wani irin takaici ne sake makura Umar ɗin, ji yake yi kamar ya fasa ta cikin waya ya naushi Sadiq ko ya huce da takaicin haɗa shi da Salma da yake yi. Kai tsaye kashe waya yana ƙarawa motar tasa gudu, yana fatan daga can Sadiq ɗin ya raka shi gidan su Mira don ba zai iya jure rashin ta a kusa da shi ba. A can ɓangaren Mira kuwa, bayan sun saki juna da ita da Daddy, Daddy ya kamo hannunta ya ce, "Mu shiga daga ciki Mira." Girgiza masa kai ta yi, hawayen farin ciki ne na wanke mata zuciya. Wai yau Dad ɗinta ne shi yake mata kallon 'yar cikinsa, saɓanin a baya da aka juya masa tunaninsa a kanta. Da kafar dama ta sa kafarta tana addu'a, ba komai ba take tunawa ba sai yadda za ta haɗu da Mom. Tun daga farfajiyar gidan nasu ma ta fahimci komai an sauya shi, hatta fentin gidan an sake shi. Shiru ta ji, babu alamun motsin komai har suka kai ga shiga falon su, still babu alamar da mutum a gidan. Bayan sun shiga falon ne Mira ta kalli Dad tana son yi masa magana, ta ji ya ce, "Ki saki jikinki Mira, gidan nan ni kaɗai nake rayuwa a ciki tun bayan wasu kwanaki, so no more tension, kin ji ko?" A kiɗime Mira ta dubi Dad, bakinta na furta, "Mom fa?" Dan murmushin takaici kafin ya ce, "I don't know." Sake wara idanuwanta ta yi sosai za ta yi magana, ya sa hannunsa a baki ce, "Ki je ki shirya, ba wani daɗewa za mu ba, daga nan Adamawa za mu wuce." A ɗan firgice ta ce, "Dad." Girgiza mata kai ya ce, "Wannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina.
Duk ranar da muka haɗu ba za mu ɗau lokaci ba, zan sada ki da dangin muni da mahaifiyarki. Wasu irin siraran hawaye ne suka zubo Mira, tana share su da sauri ta ce, "Thank you, Dad." Murmushi shi ma yayi. Ya ce, "Har yanzu ban yi komai da zai sa ki gode min ba, Mira. I have a lot of abubuwan da ya kamata na sauke miki su a matsayin mahaifi. Shi ya sanya nake so mu je can din. Bayan haka ina son magana da mijinki kafin mu tafi." Wata irin faduwar gaba ce ta dirarwa Mira. Yanzu me za ta ce wa Dad game da auren nata? Sun kuyar da kanta ta tana matsa in yatsunta, bakinta kuma na rawa, ta kasa furta komai. Ba ta so ta sanar da Abba zuwanta da ba da izinin mijinta bane a samu matsala, duk da dai ta ga yanzu Dad ya sako sosai. Shirin nata da ta yi ne yasa Dad ɗin ya shiga nazarinta. Sai yanzu ya ga tarin ramar da ta yi har da ɗan ƙashin wuya, idan ta a zuge. Kowa ya gani ya san tana cikin damuwa. Hakan ya sa ya ji tunani ya yi tunani ya shige shi, haka ya sa ya ji tunani ya shige shi. Ko dai aurenta ne ya mutu, musamman da ya ganta da trolley ɗinta. Jan numfashi yana gyaran murya, sam baya son takura mata, domin ita ɗin ta kasance gudan jininsa wacce duk duniya bai da wani sama da ita. A nutse ya ce, "Karki damu Mira, ki je ɗakin ki ki huta, zan sa a kawo miki abinci, kin ji?" Daga kai tai alamun to. Hakan ya sa Dad ya miƙe haɗi da mata sallama ya fice. Bayan tafiyar sa kuwa ya sa Mira ta zuba wa falon nasu ido. Sai yanzu ta fahimci ga baki ɗaya kayan falon ma an canza su, tun daga labulaye har zuwa kujeru, kafet da sauransu. Miƙewa ta da nufin tashi, ta ji ta kasa. Kasanta ta ji ne mata zafi ainihin. Dama tun da ta baro gidan Umar dauriya kawai take yi. Da ƙyar ta samu ta lallaba ta miƙe, tana ɗan dogara hannunta bisa mararta. Ta wuce ɗakinta da ya kasance har da su Anti Shafa'a da. Take ta fara tunanin, to wai duk me ke faruwa ne? Ina su Anti Shafa suke? Dan bata san da batun auren sun ba. Tana shiga ɗakin kuwa ta gan shi a gyare tamkar mutum na rayuwa a ciki. Komai an canza, an saka sabo. A haka ta sake lallaba ta shige toilet, hannunta dafi da bahon wanka. Take take ta haɗa ruwan ɗuminta sai da ya taru kafin ta shiga ciki. Ruwan na ratsa mararta kuwa ta miƙe a zabure, gabaki ɗaya zafi ne ya ishe ta. Sai dai ta san ba abin da ya fi hakan magani a gare ta. Haka dai ta sake komawa ruwan tana rintse idanunta, duk haushin Umar ke ɗawainiya a ranta. Ta sake ruwan ɗumi ya fi so biyar. Ya fi so biyar sai ta ji dan ta ji dan dama dama kafin ta fito daga ciki. Yanzu kam da sauƙi dan bata wani dan ɗinkisawa, tafiyar ta ma ta dan daidaita. Tana dawowa ɗaki ta isa gaban miron, kayan shafa ne kala kala. Ta dube su da murmushi cikin jin daɗi, wato dai Dad a kowane lokaci ma yana jiranta. Allah sarki iyaye! Nan da nan idanunta ya fara ciko da kwalla saboda tuno da ummanta da ta yi. A haka ta ci gaba da shafa cream. Bayan ta gama ne ta wuce wardrobe, tana budewa, shi ma cike yake da kaya. Wayo Allah, daɗi ya sake kama ta dan ta fara ruwan ido har ta samo doguwar riga mai sauƙi ta sa a jikinta. Sai da ta shirya tsaf ta sauko ƙasa, tana jin cikin ta na kaɗawa saboda yunwa. Fitowarta kenan ta ji ana knocking. Buɗewa ta yi ta ga wata mace ce da basket a hannunta. Bayan sun gaisa ne a mutunce ta ce, "Gashi, in ji Alhaji." Karɓa Miran ta yi da godiya, ita kuma matar ta tafi. Dawowa falo ɗin ta yi, ta wuce can dining area ɗin. Dining area ɗin ta fara haɗawa kanta tea mai kaurin gaske. Zama ta yi kawai ta fara sha a hankali, tana jin daɗin cikinta. Tunanin Umar ke mata yawo a kwanya, tana tuna daren su na jiya. Idan ta tuna wannan abun ba ƙaramin ƙona mata rai yake ba. Kai, ita a taƙaice ma gani take yi kamar yayi raping ɗinta ne yayin yayi ba don son ranta ba. Ba komai ke bata haushin ba ma, sai dai idan ta tuna jikinta kawai yake so ba ita ɗin ba. Don har yau bata manta wannan kalmar, ba ta manta wannan kalmar, wai ke ce matar so ɗin, saboda ya raina mata ma wayo. Ta ja tsaki a fili. Shigowar Dad yasa ta kawar da tunanin Umar ɗin, tana kallon sa fuska a sake don ba ta so ya gane abin da take ciki. Dad da ya shigo da yar fara'arsa ya ce, "Kin gama shiryawa?" Mira ta ce, "Eh." "Good, kin ci abinci enough? Yanzu nan zan je na shirya mu wuce." Mira ma zaro idanu ta ce, "Dad, tun yanzu?" Kallon agogo kusan ƙarfe 11 da minti 45 na safen ya ce, "Amira, me za mu jira? Na gama shirya mana komai tun kafin ki zo. Already ma fitana na sanar da mutanen Adamawa zuwa muso. Ki zama ready, jirgin 12 za mu bi." Haka kawai ta ji kirjinta ya buga. Ya za ta yi da auren Umar akan ta kuma? Da son samu ne ai akalla A ce ta karɓi takardar kafin su tafi, sai dai tana ganin hakan da kamar wuya, ba lalle ta samu cikin sauƙi ba. In fact ma ba ta son ya san inda take. Da wannan tunanin ne ta miƙe ita ma, bayan ta gama ta wuce ɗaki don shiryawa. 11 11:50 na safiya har sun fito a shirye, don Mira ma kayanta ta canza zuwa baƙar jallabiya, ta yi rolling ɗin kanta da gyale, hannunta riƙe da trolley ɗin da ta gani sabbi a ɗakinta. Sai da suka gama kashe duk wani kayan wuta, suka rufe ko'ina kafin suka fito daga gidan. Sabon mai gadin nasu Ayuba na bakin gate. Dad ya bashi kuɗi masu yawa haɗi da wata farar takarda. Ayuba ya karɓa, bakinsa ya kirfuwa yana ta zabga godiya kafin ya ce, "Wannan farar takardar ta miye?" "Address ina ne na can Adamawa, in case an zo nema na sai ka bayar." "To madalla, Allah ya tsare." Malam Ayuba ya furta hakan yana sa ta a aljihunsa. Nan suka yi masa sallama suka tafi. Suna zuwa kuwa ana kiran sunansu, don haka ba su wani daɗe ba suka shige cikin jirgi sai Adamawa. Dr. Umar na gama fakin ƙofar gidansu Sadiq ya sake zaro wayarsa da nufin kiransa. Bugu ɗaya kuwa Sadiq ɗin ya ɗauka. Dr. Umar ya ce, "Ina ƙofar gidan naku?" Sadiq ya ce, "Ka shigo mana." "No, abun ba na zama bane ba." Dr. Umar ya furta hakan yana katse wayar. Da mamaki Sadiq ya bi wayar da kallo. To ko me ke damun Umar kuma? Jawo ƙofar falon sai kafin ya yi nufin fitowa daga gidan. Yana fitowa waje ko ya hango Umar cikin motarsa, ya tsura wa ƙofar gidan kallo kamar mai nazari. Ƙarasa Sadiq Umar ya buɗe masa gidan gaba ya shiga. Kallonsa Sadiq yake tun ɗazu, yayin da Umar ɗin ya kawar da kansa gefe yana tunanin abin da zai furta wa Sadiq. "Ka kira ni kuma ka yi shiru. Akwai matsala ne?" Sadiq ya katse musu shirin da tambaya. Juyowa Umar yana kallonsa kafin ya ce, "Taimakonka nake so." Sadiq ya gyara zamansa sosai ya ce, "Go ahead, ina jin ka." Dan cije lips ɗinsa Dr. Umar ɗin ya kafin ya yi ta maza ya ce, "Gidan su Mira za ka raka ni." A mugun firgice Sadiq ɗin ya ce, "Ban gane wannan tambayar taka ba, Umar." Limshe ido Umar ya, duk hankalinsa gabaki ɗaya na kan Mira, ya ce, "Ni dai kamin ni dai kai min abin da na ce maka." Juyar da kansa Sadiq ɗin ya ce, "Wannan abu dan sauƙi, ka je wajen ita Mira ɗin mana ta faɗa maka address ɗin gidan nasu. Ka zo nan kana tambaya ta, ga wacce ta fi kowa sani kusa da kai." Kallonsa sosai Umar ɗin ya ce, "Wai me ya sanya ba za ka gane ba, Sadiq?" Sadiq shi ma ya juyo yana kallonsa sosai ya ce, "To me kake so na gane? Kai tsaye fa ka zo wai na raka ka gidansu, abun ba daɗin ji kwata-kwata. Mutum sai faɗin rai, ka kasa cire abu a ranka fi sabilillahi. Duk ƙiyayyarka da ita ya kamata a ce ka mutunta ahalinta, amma abin kunya a ce matar da ka aura ko kaɗan baka san ma gidansu ba. Wace irin rayuwa ce wannan?" Duk da sarai Dr. Umar ɗin ya san gaskiya Sadiq ɗin ke gaya masa, amma hakan bai hana shi ɗaura fuskarsa ba. Sannan ya ce, "Matsalar ka kenan, daga an yi maka tambaya ɗaya, simple question, maimakon ka ba mutum simple amsa sai ka tsaya kana wani dogon sharhi a kai. Saboda na faɗa maka gaskiya ai dole ka ce haka mana. To na ji, yanzu ma ai abin da nake ƙoƙarin yi kenan, na san gidan surukan nawa." Dan murmushi Sadiq ɗin yayi ya ce, "To ko kai fa yanzu kaga sai ka koma gida ka faɗa Mira ta shirya ku je." Dafa goshinsa Dr. Umar ɗin yayi, duk yanda ya so ya biyo wa abin ta bayan gida Dr. Sadiq ya tare, don haka ya dube shi sosai cikin natsuwa ce, "Ba ta nan." Da mugun mamaki Sadiq ya ce, "Amiran ina ta je?" Cije lips ɗinsa kafin ya ce, "Gidansu mana." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Sadiq ya saki salati yana tafa hannu ya ce, "Sakai yadda zaka yi wa 'yar mutane kenan, Umar." Umar ya katse shi shi ma da faɗin, "Kai, ba fa abin da kake tunani bane, Jos ta tafi ne da kanta, shi yasa nake so mu je tun abu bai yi nisa ba." Ƙoƙarin buɗe ƙofar Sadiq yake ya ce, "To maganar gaskiya ba da ni za a yi wannan gangancin ba." Da mamaki Umar ya ce, "Zuwa wajen matar tawa shine ganganci?" Sadiq ya ce, "Au, yaushe ka maida ta a matsayin mata kuma?" Dan kawar da kansa Umar ɗin ya, zuciyarsa na bugawa. Sadiq ya ce, "Sai dai ka nemi wani ya raka ka, amma ba dai ni ba, kaga tafiya ta ma." Masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ne lafiya.